أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwana masu kallonmu da kuma sauraronmu, ina mana barka da dawowa a wannan karo na uku na wannan jerin maganganu dangane da hanyoyin tarbiyya a addinin Musulunci, wanda majalisunmu na biyu na yi mana magana dangane da hanya ta issoshi wanda Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu labari na annabawa da waɗansu bayan Allah na gargaru, wanda yanzu insha Allahu a cikin wancan guda bakwan za mu tashi ma'ana uslubi ko kuma ka ce hanya ta huɗu, shine darbul amsal. Za mu ga Alkur'ani wallah Subhanahu wa Ta'ala ya cika mana hi da buga misalai, domin sautari wasu lokuta akan yi magana ta kasa fitowa fili, amma idan an buga misali sai kasancewar wannan abin da ake buƙata ya bayyana, sai ya bayyana kamar hasken ma'ana rana ko kuma kamar hasken farin wata. Za mu ga Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala a gurare daban-daban yana son ya nuna wa bayi cewa ita wannan rayuwa ta duniya bi ma'ana rayuwa ce tana farawa da rauni, tana komawa da ƙarfi, ƙarshe kuma ta koma zuwa ma'ana rauni kamar yadda ma'ana ta fara, kamar yadda Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala yake faɗa. To Ubangiji dan ya jawo hankalin ɗan adam, ya nuna mai cewa ɗan adam yana farawa da rauni, sannan ƙarfi, sannan kuma rauni. Sai Ubangiji ya buga mana misali da ruwan sama, cewa kamar ƙasa ce wacce take ma'ana a bushe a lokacin rani ko a lokacin bazara, komai nata a bushe a ƙeƙashe, babu inuwa, babu ganye tare da ma'ana daji, babu ciyawa a kan ƙasa, babu komai. Amma idan Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya ga dama da ya saukar da ruwan sama a cikin ƙanƙanin lokaci, sai ka ga ma'ana daji ya ɗauki yanayi mai kyawu, bi ma'ana ciyayi sun fito gwanin ban sha'awa, bishiyoyi sun fidda tsirrai gwanin ban sha'awa, wanda inda ka auna a baya, ka auna da ya canjin da ya samu a yanzu, kai ba ka ce ƙasar da ka sani ba ce a baya, yanzu kuma wannan ƙasar ta sake zama a irin wannan yanayi. To ana nan kuma ana nan, Allah yana saukar da ruwansa, wannan ciyayi da wannan bishiyoyi suna ganye, suna fure, suna komai da komai. Tafiya tana tafiya, tafiya tana tafiya, ruwan na sauka ba baya sauka ba, kuma idan sun kai iya wa'adi mudda girman da Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya rubuta musu, za kuma su fara komawa baya a hankali a hankali. Ganye ɗaya ya faɗi, ganye biyu ya faɗi, daga nan ya fara ja, daga nan kuma ma'ana ya koma ma'ana kore baki, daga nan ya koma ma'ana rawaya baki ɗaya. Haka shi ma ita ma ciyawar, duk da ruwa yana zuban mata, da ta kai iya tsaikonta a tsawo, amma yanzu ga ruwan na sauka, amma duba da yanayin girman da Ubangiji ya rubuta mata ya kai ƙarshe, za ga a hankali ga ruwan na sauka amma tana canza kala, a hankali tana canza kala, ƙarshe dai ta kasance baki ɗaya ta gama ta yi yaushi, ga lema a jikinta, amma lokacin da Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya rubuta mata na ta yi rayuwa a cikin ma'ana ɗanyantaka ya ƙare. To yadda Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala yake raya ma'ana waccan ƙasa a lokacin da take busasshiya, ya saukar da ruwa ya raya ta da bishiyoyi da komai da komai, to Ubangijin da yake wancan, to shine kuma Ubangijin da yake ma'ana babu kai, yanzu ya samar da kai. Da kana ɗigon maniyi, da kana ma can alamin zarra, yanzu ka zo har ka zama ma'ana ka zama a ɗigon maniyi, ka zo ka zama ɗan adam, ka fito ana koya maka zama, ana koya maka rarrafe har ka iya tafiya. Yanzu kuma an zo an wayi gari har ka yi ƙarfi, kana iya rugawa a guje, kana iya tafiya da ƙafa ɗaya, kana iya yin tsalle, kana iya yin komai. Amma ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, sai ka zo duk wannan ƙarfi naka da wannan jarinta taka ka koma kamar yadda ka fara a asalinka na baya, na marar rauni, na ma'ana wanda yake baka iya komai. To Ubangijin da ya kaddara wa ƙasa waccan ma'ana rayuwa bayan mutuwa, to shi kuma yake da iko yadda ya samar da kai a lokacin da babu, to yanzu kuma ya rasar da kai ya mai da kai asalinka na da. To wannan wa'azi ne.
Sau tari idan Ubangiji ya yi magana akan halitta, ya yi magana akan yana raya abu, yana raya abu, dan adam zai shakku ko zai tambaba. To yadda zaka ga Ubangiji ya raya ƙasa bayan ta mutu, to haka yake da ikon kuma ya raya dan adam, ya kashe dan adam bayan ya raya shi. Shine ya tabbata hadisi kamar da malaman tafsiri suke faɗa a ƙarƙashin waccan ayar da Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyil idhama wa hiya ramim. Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu labari dangane da wani kafiri da ya zo gurin manzon Allah alaihi salatu wassalam da wani kashi busasshe, kashin nan wanda baki ɗaya ya bushe ya zama fari. Shi a tunaninsa ai kamar ma'ana tatsuniya ce ko kuma faɗar abin da ba zai yiwu ba ne ba, a ce wai Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai mai da mai wannan asalin kashin. Shine Ubangiji yake faɗa mana cewa ya buga misali kuma ya ma'ana ya manta kansa. Bi mana ya buga mana misali, wai yaya za a yi man yuhyil izama wa hiya ramim, wa zai iya mai da wannan kashi bayan ya ma'ana ya bushe, kai har ma baki ɗaya ya zama talɓaya ma baki ɗaya. Allah ya ce a bashi amsa, Ubangijin da ya yi wannan kashi aslam a lokacin da babu shi, to kuma shi yake da ikon yanzu bayan ya kau da shi kuma ya dawo da shi. To sau tari ɗan adam zai iya tunanin cewa ita rayuwa ta ɗan adam ai baki ɗayanta aba ce ta morewa ko kuma ta sharholiya. Na'am, akwai morewa a cikin rayuwa, to amma ita kanta rayuwar tana da morewa a wa'yansu shekaru ƙididdigaggu. Na ba da misali ɗazu dangane da ruwan da zai sauka daga sama, tsiro ya fito, tsiron nan ya girma har ya kai matuƙar girmansa. Ga ruwan na sauka, amma iya lokacin da Ubangiji ya rubuta masa na girma kuma idan ya ƙare dole sai ya koma gidan, ya koma baya, ya koma gidan jiya asalin inda ya faru. To haka rayuwar ɗan adam take baki ɗaya. Ko da a tunaninka za ka more, to kamar yadda a farko da baka san daɗin morewar ba, to za a zo a waye gari kuma rayuwa ko da Allah bai karɓi ranka ba, ka koma a lokacin da kuma baki ɗaya rayuwar taka yanzu ba ka jin daɗinta ba kuma ta burge ka baki ɗaya. Sannan za mu ga a wata aya kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana buga mana misali ta yadda ɗan adam aikin mutumin banza ko kuma aikin kafiri, Allah ya ce kasarabin, kamar ma'ana kawalwainiya ce. Lokacin da mai tafiya yake kan tafiya a lokacin bazara, lokacin tsananin zafin rana, in ya kalli gabansa tsammani zai kamar ruwa ne a kwance a wannan guri. Saboda haka lokacin da yake tafiya tsammani yake da zai tadda ruwan, yana zuwa gurin sai ya ga cewa irin ƙasar da yake takawa ya baro a baya, ko kuma irin ƙasar take gabansa wadda yake gani can ɗin ma yanzu ita ce, ba wancan ruwan ba ne ba. To a nan Ubangiji ya buga wannan misali don ya janyo hankalin ɗan adam ya gane cewa duk wanda ba shi da imani, duk wanda bai imani da Allah subhanahu wa ta'ala ba, bai imani da manzansa ba, to aikinsa shirme ne, bi ma'ana kamar babu. Shine don a nuna maka yaya matsayin aikin banza yake, ya matsayin aikin wanda bai ba da gaskiya da Allah ba. Allah ce kasarabin biqi'atin, bi ma'ana kamar kawarwainiya ce a toro ko kuma a tudun ƙasa, wanda mai kishirwa idan ya gano ya hasabu zam'anu ma, mai kishirwa da ya hangi wannan ma'ana kawalwainiya sai ya tsammanin ma'ana ruwa ce, bi ma'ana ruwa ne. Sai idan ya isa wannan gurin sai ya ga babu komai, ba alamar ruwa, bi ma'ana gun a bushe yake kamar inda yake takawa. To haka aikin banza yake, haka aikin wanda bai musulunta yake ba, bi ma'ana duk abin da zai aikata baki ɗaya aikinsa kamar bai yi ba ne ba, kamar rubutu ne akan ruwa. To ire-iren waɗannan misalai Ubangiji yana buga mana su ne a littafinsa ba don komai ba, don ya jawo hankalinmu. Idan an maka wa'azi, an maka wa'azi, an maka nasiha, baka ɗauka ba, to sai a buga maka wannan misali domin abin da ake so ka gane ya fito fili. Sannan za mu ga manzon Allah alaihi salatu wasallam a hadisi nashi ingantacce ya buga mana misali shi ma dangane da irin shirye da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya aiko shi da ita, ya kasa mutane gida biyu ko gida uku. Akwai wanda wannan shiriya zai karɓa ya yi amfani da ita a karan kansa kuma zai amfana dan uwansa. Akwai wanda kuma zai karɓa ne zai amfana wa da kansa kawai, baya buƙatar sai ya je ya faɗa wani. Akwai kuma wanda baki ɗaya ba zai karɓa ba, sannan kuma ba zai amfana wa dan uwansa ba. To sai manzon Allah yake cewa shi aiko shi da Ubangiji yayi da wannan shiriya ta addinin Islama, to kamar ruwan sama ne mamako wanda ya sauka a ma'ana tudun ƙasa, ƙasan nan mai salo iri uku, bi ma'ana mai kala iri uku, bi ma'ana wani nau'i na wannan, wani yanki na wannan ƙasa ma'ana Jigawa ce, bi ma'ana yashi ne, zai karɓi ruwan nan ƙasar ta sha ta fito da tsiro, sannan a wani ɓangare kuma daban za ta tana da wannan ruwa.
Bi ma'ana gashi za ta sha ta fidda tsiron da yake ma'ana doron ƙasa, yadda za a wayi gari ɗan adam ya yanka ko dabbobi su ci. Sannan a gefe guda kuma ta riƙe ruwa wanda idan ɗan adam zai iya buƙata ya je iba ya sha, sannan kuma dabba bayan ta ci waccan ciyawa za ta iya gangarawa wannan kwari ta sha wannan ruwa. Misali na farko kenan. Sannan misali kuma na biyu shine kamar ƙasar da aka wayi gari Jigawa ce, amma ba ta riƙe ƙasa, ba ta riƙe ruwa, bi ma'ana ba ta tara ruwa a kanta, amma za ta sha, za ta fito da ma'ana tsiro. Da kuma ƙasa ta uku, ita ƙeƙuwa ce, bi ma'ana tsandauri ne, falalo ne, bi ma'ana ƙeƙuwar da an wayi gari saboda bushewarta ruwan in ya sauka ba zai tsaya ma'ana a kan ƙasar ba, balle ta sha ta fitar da tsiro. Sannan kuma gashi ma'ana mai tudu, babu wani kwari da ruwan nan zai iya tsayawa balle ya taru ɗan adam ya zo ya ɗiba ya sha, ko dabba ta zo ta gangara ta sha. To manzon Allah alaihi salatu wassalam ya buga waɗannan misalai guda uku ne akan wanda ya karɓi shiriyar. Misali na farko shine misalin wanda ya karɓi shiriyar manzon Allah, ya yi imani da manzon Allah kuma ya yi aiki da wannan abin da ya imani da shi, sannan kuma ya kira akan zuwa imani. Misali kuma na biyu shine ma'ana wanda ya yi imani da manzon Allah, ya yi aiki da shi, amma bai dami ya kira waninsa zuwa ma'ana wannan al'amarin ba. Misali na uku kuma shine misalin kafiri wanda bai ma saurara ba, in ma ya saurara bai yadda ba, bai aiki da shi ba, balle ya amfana dan uwansa. To kaga nan sautari dan adam idan ba tare da an buga wannan misalin ba, sai ka iya kasa gane bambanci da kuma ta yaya menene bambancin wancan da wannan. To wannan shine bambance bambance. Sannan kuma yana da kyau kamar gurin masu karantarwa da masu da'awa, sautari wasu lokutan za ka yi jawabi ko za ka yi magana, amma jawabin kai kasa fitowa fili ko magana ka ta kasa fitowa fili, to akwai buƙatar buga misali. Bil misali ya tadhul maqal, da misali ne abin da kake buƙata ya bayyana na magana ka ya fito fili. Sannan za mu ga haka Ubangiji subhanahu wata'ala yake ba mu wani kwatankwacin irin wannan misali cewa ɗan adam a rayuwa baki ɗaya rayuwarsa takan kasance ne ma'ana a wa'yansu lokuta ma'ana ƙididdigaggu, a wa'yansu ma'ana ɗani marasa yawa. Baki ɗaya wannan ɗanin da zai rayu a rayuwan nan zai kasance masa ne kamar ƙiftawar ido. Amma shi ɗan adam a karan kansa gani yake kamar wani shekaru ne masu ɗimbin yawa, zai gani yake ma'ana ai yanzu ina da na shekara 40, na shekara 30, yanzu ma akwai ƙarin 40 ko 30 baki ɗaya. Amma Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake nuna mana cewa rayuwar nan ta ɗan adam baki ɗaya, a muƙaddara kayi shekara 100 ko kayi shekara 90 ko 80, to baki ɗayan waɗannan shekaru fa za su kasance ne kamar ƙiftawar ido. Tunda manzon Allah alaihi salatu wassalam ya ba mu labari a hadisi ingantacce, dan alkiyama Ubangiji zai ta da wanda ya fi kowa talauci da kunci a gidan duniya, amma sakamakon imani da tsoron Allah, Allah ya sanya shi gidan aljanna. Allah zai tambaye shi, shin ka taɓa shan wata wahala a rayuwarka ta gidan duniya? Zai ce wallahi ni ban taɓa shan wata wahala ba, baki ɗaya ni cikin ni'ima na taso. Duba da cewa fa iya rayuwarsa cikin kunci yayi, amma yanzu sakamakon yanayin da ya samu kanshi ciki har ya mantar da shi irin wancan kunci da ya samu kanshi ciki. To haka kuma za a wayi gare shi ma wanda Allah ya ara masa wani ɓangare na dukiya, Allah ya ara masa wani ɓangare na rayuwar duniya, ya ta more, ya more yadda yake buƙata, amma bai bi Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ƙarshe idan ya koma ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya shi wuta, Ubangiji zai tashe shi, shin ka taɓa ɗanɗanar wani ɗanɗanon zaƙi ko ni'ima a gidan a zamanka na duniya? Zai ce bai taɓa ɗanɗana ba. Me yasa? Saboda wannan azaba da wannan uquba da wannan bala'i ya mantar da shi irin wahalar da ya sha a baya, irin daɗin da ya sha a baya. To saboda haka duk baki ɗaya ɗan adam ana buƙatar ka gane cewa rayuwa ta yi tsawo ko ta yi kaɗan, to akwai madakata. Bi ma'ana akwai inda Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai kai ka kuma ya tsaye da kai kuma ya tambaye ka, kamar yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake faɗa cewa inna rabbaka labil mirsad. Bi ma'ana Ubangijinka ma'ana yana madakata, duk abin da ka aikata Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai maka hisabi. A gurguje mu tsallaka kuma ma'ana hanya ko usulubi na gaba, shine usulubin mau'iza. Zamu ga Qur'ani shi ma ya cika da wannan nau'i na usulubi, bi ma'ana usulubi na wa'azi. Makalli surori ɗaiɗaiku wanda irin wa'azin da yake ciki na firgitarwa da razanarwa. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah alaihi salatu wassalam, sai na Bakar ya tambayi manzon Allah cewa da ya ga yawan furfura akan manzon Allah, kuma duba da shekarun nashi ma'ana ba su tura can ba, yake tambayi manzon Allah, ma sai ya barka ya Rasulullah, me yasa ka wannan furfura ne, ma'ana kanka ya zama duk ya rikide da furfura a kankanin lokaci? Sai manzon Allah ya ce wa'yansu surori ne, bi ma'ana suratu Hudin wa akhwatuha, bi ma'ana suratu Hudin da yan uwanta irin su idan sama'un shaqqat da makamantansu. Me yasa manzon Allah ya faɗi wannan Saboda firgici da razanarwa a cikin wayannan ma'ana ayoyi. Mu kalli misali Suratu Qaf, kamar yadda Ubangiji subhanahu wata'ala yake ba mu labari irin yadda zai kasance za a yi tirza-tirza a ran alkiyama. Allah ya ce idh yatalaqqal mutalaqiyani anil yamini wa anil shimali qa'id ma yalfizu, har Ubangiji cin zai yake faɗa dai inda ya ce qala qarinuhu rabbana ma ataqaituhu. Za a zo a waye gari dan adam Allah ya bashi labari duk abin da yake a rayuwarsa, to akwai mala'iku suna rubutawa. Ubangiji ya kira su kiramun katibin. Kiramun bi ma'ana masu karamci ne, kiramun katibin ma'ana masu karamci, masu daraja. Duk abin da ɗan adam ya aiwatar, duk abin ɗan adam ya aikata, to suna nan suna rubutu. Na dama yana rubuta aikinka na alkhairi, na hagu yana rubuta aikinka ma'ana na sharri. Kowannensu kuma ba abin da yake illa aiki a kanka. Duk abin da kake suna rubutawa, kamar yadda Allah ce ma yalfizu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Bi ma'ana babu wata kalma da ɗan adam zai furta ko kuma wani aiki da zai daga gaban da Ubangiji ya ara masa su, face wa'annan mala'iku sun rubuta. To saboda haka na dama ya rubuta alkhairi, na hagu ya rubuta sharri. Ran alkiyama za a zo kai wannan dan adam din da ka aikata ayyukanka da gabanka na baki, da gabanka na hannu da kafafuwa, duk abin da ka rubuta nan za a bujiro maka shi ran alkiyama. To shine shi da kansa wannan ƙarin ɗin da Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi cewa shi kansa za a zo ana sa'insa, ana ja'in ja tsakanin kai karan kanka da wannan ƙarinin. Bi ma'ana an rubuta kaza, an rubuta kaza, har kana nema kai inkari. Ƙarshe Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci ma'ana bakin ma da yake wannan magana ya a kulle shi. Allah ya ce yawma naktumu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim. Ran da za mu rufe ma'ana bakunan su, sannan ko ma'ana gaban su mana magana. Gaba za ta ba da shaida, hannu ya ce ni na ɗauka ko ni na daka, kafa ta ce da ni aka je, kunne ya ce ni ya saurara, ido ya ce na gani. Ƙarshe Ubangiji subhanahu wa ta'ala bayan sun gama ba da wa'annan shaidu, sannan Allah ya buɗe baki ya koma matsayinsa na da ya ci gaba da magana. Sai ya ce to shikenan, ai in ma an azabtar da ni ai ba ni kaɗai ba, kuma za ku shiga wutar. An gani ko? Kafin wannan lokacin ma za su zo suna ma'ana inkari ga ma'ana baki, suna baki da ke musu inkari. Me yasa lima shahidtum alaina? Me yasa kuka ba da wannan shaida akan mu? Me yasa kuka faɗa abin da yake ba haka ba ne ba? Da aka kuka magana, za su ba da amsa. Ubangijin da ya tsaga wa baki magana ko ya tsaga maka damar magana, mu ma shi tsaga mu damar magana mu ba da shaida. To wannan duk a matsayin wa'azi ne, a matsayin mai karatu ya saurara ya gane cewa Ubangiji subhanahu wata'ala duk abin da yake faɗa maka gaskiya ne. Sannan za mu ga a wata sura kuma daban, a wata ayar kamar Suratul Mursalat, za mu ga yadda Ubangiji subhanahu wata'ala yake ba mu labari ta yadda ya halakar da mutanen farko, yake cewa alam nuhlikil awwalin. An gani ko? Ashe ba mu halakar da mutanen farko ba, thumma nutbihum al-akhirin. Kaza Allah ya ce kazalika naf'al bil mujrimin. Allah yake kawo cewa mu muka halakar da mutanen farko, mu muka yi kaza. Me yasa ake faɗa maka wannan? Domin a faɗa ma cewa Ubangijin da ya ba ya Samudawa da Adawa ƙarfi, har Allah yake ba da labari wa kanu yanhituna min aljibali biyutan, saboda tsabar ƙarfin da Ubangiji ya ba su suna fasa duwatsu a matsayin gida, a matsayin ɗakunan kwana. Amma duk da wannan ƙarfi nasu, duk da wannan ma'ana dagewa tasu, ba su wuce al'amarin Ubangiji ba. Allah subhanahu wa ta'ala da ya ga dama halakar da su, ya aiko musu da bakarariyar iska. Iskar ma'ana baki ɗaya take ɓaɓɓago tun daga ƙasa ta halakar da su baki ɗaya, ta zama ba abin da ya saura daga cikinsu, ba kuma abin da ya saura daga abin da yake rayuwa a doron ƙasa na bishiya a wannan zamani. To Ubangijin da ya halakar da Adawa da Samudawa sakamakon sun juya baya, sun ƙaryata annabawansu, to yana da iko kai da ba kai Samudawa da Adawa ƙarfi ba ya halakar da kai. Sai dai kawai idan ya ƙyale ka, wannan ma'ana ya maka talala ne ma'ana mai kamar shika. Sannan za mu ga idan mun kalli kuma Inshiqaq, a cikin su Inshiqaq inda Allah ke ba mu labari ta yadda ran alkiyama za a zo a wayi gari, dama Ubangiji ya ba mu labari fa amma man uta kitabahu bi yaminihi, duk wanda aka ba littafin ta hannunsa na dama, fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, da sannan Allah zai mai hisabi ma'ana mai sassauka. Wanda aka ba shi littafin sa kuma ta hannun hagu, to wannan zai shiga wuta, wutan ma'ana mai kuna mai zafi. Ubangiji ya talabarta mana da har zuwa ma'ana ayoyin da suke magana akan wannan. To malamai suke cewa baki ɗaya wannan duk a matsayin razanarwa ce, a matsayin jan kunne ne. Dama manzon Allah alaihi salatu wassalam saƙo biyu yake tafi da shi, ko kuma ka ce saƙonsa mai harshe biyu ne. Bi ma'ana harshe na farko bushara ga wanda ya bi abin da manzon Allah ya zo da shi.
Sannan kuma harshe na biyu kuma shine zai kasance ma'ana gargaɗi da narko ga wanda ya ƙi juya baya ga abin da manzon Allah subhanahu manzon Allah alaihi salatu wasalam ya zo da shi. Saboda haka shi za ga Qur'ani kusan rabin sa wa'azi ne da gargaɗi da narko ga irin abin da Allah subhanahu wata'ala ya tanada, ga irin abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ajiye ga matsayin bayi masu sabonsa ko kuma a matsayin bayi masu da'a gare shi. Sannan za mu ga haka Ubangiji subhanahu wata'ala yana ba mu labari a wata sura kuma daban, inda yake nuna cewa ran alkiyama irin wa'azzukan da manzon Allah ya wa kafirai da kiransu zuwa kalmar shahada da yadda da alqur'ani, suna cewa qur'ani sihiri ne, qur'ani ma'ana tatsune mutan farko ne, qur'ani ma'ana ba komai ba ne illa waƙa ce, ai babu alkiyama, babu hisabi da sauransu, kamar yadda wancan kafiri da na faɗa mana a baya ke faɗa da ya ɗauko wannan ƙashi ya zo gurin manzon Allah alaihi salatu wassalam da shi. Za a tashe su ran alkiyama, an gane ko, ga su ga jahannama, ga su ga wuta suna kallo. Ubangiji ya ce musu asihirun hadha, ko Ubangiji ya faɗa musu ko mala'iku su tambaye su, kun ce qur'ani sihiri ne, qur'ani ba komai ba ne ba, asihirun hadha am antum la tubsirun, shin wannan ma sihiri ne ko ba kwa gani? Sannan in mun kalli kuma yadda Ubangiji ya ba mu labari a cikin suratul Isra yadda za a yi ma'ana musara'a ko ta ma'ana jefa bakar magana tsakanin shaidan da kuma ma'ana al'ummar duniya baki ɗaya, zai nuna cewa shi ɗin nan ma'ana bawa ne daga cikin bayi, bai isa ya amfana musu komai ba, kawai shi ya ruɗe su ya kira su ne kun sun bi shi, ba wani abu da ya riƙe a hannunsa na horo ko na duka wanda ya ce dole sai an bi shi akan abin da yake buƙata. Saboda haka baki ɗaya zai ce to ku sani a yau ni ɗin nan ba zan iya kuɓutar da ku daga halin da kuke ciki ba, kame da kuma ba za ku iya ba. Ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikhiya, ni ba zan iya tserar da ku daga bala'in da kuke fuskanta ba, kuma ba za ku iya ba. Ashe kenan kaga wannan gargaɗi ne da wa'azi Allah yake mana cewa duk wanda ya kuskure bai bi hanyar daidai ba, to fa ya sani cewa zai kasance daga cikin sahun waɗancan wanda shaidan zai musu waccan magana kuma ta muzanta musu ta bakanta musu rai. Amma dama mu'mini bai rudu ba, bai bi wannan kiraye-kiraye na banza ba, bai saurara ba, domin ya san cewa kururuwa ce ta shaidani, kuma baki ɗaya iyakacin ta duniya, idan an je lahira kuma sai mai gaskiya. A gurguje za mu ga usulubi na gaba wanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya cika shi da ya cika Qur'anin sa da shi da hadisan manzon Allah alaihi salatu wassalam, shine ma'ana usulubi na targhib wa tarhib. Bi ma'ana akwai ɓangaren da ake buƙata mai wa'azi ko mai karantarwa, akwai ɓangaren da zai kwadaitar, akwai ɓangaren kuma da zai firgitar. Bi ma'ana akwai ɓangaren da zai magana ga abin da Allah ya tanadi na azaba, na wuta, na narko, cewa 'yan wuta ga irin abin da suke ciki na bala'i, za su buƙaci ruwa, za a ba su ruwan zafi, kalmuhul yashwil wujuh, ma'ana tafashashen ruwa kafin a kai shi ga goshi ma ya guminsa ko tururinsa ya narkar da tsokar fuskar ma'ana wannan kafiri. To duk da wannan kuma haka zai kwankwaɗi wannan ruwa, haka zai sha shi yana mai karkaɗa masa ma'ana uwar hanji, dan bai bi shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala ba a gidan duniya. In ka koma gefe ɗaya kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba da labari ga 'yan aljanna, Allah ya musu tanadin ma'ana sakamako mai kyau. Bi mana Allah ce wajazahum bima sabaru jannatan wa harira. An gane ko Allah ya musu tanadi ma'ana aljanna da kayan karau na alhariri, ga kuma mata muttaqiina, Allah ya ce fiha alal ara'iki yanzurun. An gane ko Ubangiji ya faɗi wannan, sannan kuma ya zo ya maganar mata wa hurun in ka amsal lu'lu'il makanu, duk Ubangiji ya ba da labari. Bi ma'ana abin da Ubangiji yake so ya nuna maka a nan shine ga ɓangare guda yayi maganar tanadin azaba ga wanda suka bujure mishi, ga ɓangare guda kuma ya tanadin ma'ana rahama ga wanda suka bi umarninsa. To haka ake buƙata ga mai tarbiyya, uba ko malami, ya zamana cewa yana da hannu guda biyu, ɗaya laushi ɗaya duka. Bi ma'ana ya duka da wannan, ya lallashi kuma da wannan. Lokacin da kai wa'azi ma'ana akan rahama, sai kuma kai wa'azi akan ma'ana narko, sai da kai wa'azi akan narko, sai kai wa'azi akan rahama. Ana son ya zamana cewa kadai mai da'awa ya kasance a ɓangare ɗaya kaɗai, kai zamana ma'ana zafi kullum ko kuma laushi kullum. Akwai buƙatar yanayin da ɗanka ne ko ɗalibinka ne, wani lokaci za ka tausasa masa, akwai buƙatar lokacin da za ka tsananta masa, ka ba shi kalma mai ɗumi mai zafi don ya gane wannan sako ko wannan aiki ma'ana ba ƙaramin aiki ba ne ba. To saboda haka ya ku yan uwa da ya kamata mu gane cewa mai ke karanta Alƙur'ani, mai ke bibiya hadisan manzon Allah alaihi salatu wassalam, suna cike da ire-iren waɗannan saƙonni da waɗannan fa'idoji wanda mai karatu ake buƙatar duk lokacin da ya karanta wata aya ya tsaya ya tintintini akan Wannan aya rahama Allah ya magana akai, ya ga ya bi hanyar samun wannan rahama. Azaba Ubangiji ya magana akai, ya ga yayi aikin kace wannan azaba. Bibi hadisan manzon Allah alaihi salatu wasalam, ya darasi akan su dan ya kasance ya amfana da wayannan hadisai da ya karanta. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar. Abinda na faɗa daidai, Allah ba mu ladansa, na kuskure kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Akwai usulubi wanda yake na ƙarshe, sai lokaci na gaba idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ga dama za mu ɗora akai. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
All across ocean